بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci mai albarka da aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa a cikin darussan littafin nan na hadisin fikihu da yake cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith na Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya yi masa rahama. A nan masallacin Anas bin Malik a Bauchi, yau muna 27 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara 1444 bayan hijira, wanda ya dace da 23 ga watan 10 na shekara ta 2022 miladiya. Darasi na 35 daidai. Idan ba ku manta ba, mun kammala babin da yake baya, wanda wato muka jima muna karanta hadisai akan babu adabi qada'il haja da kuma abin da ya biyo shi gaba na alistinja wal istijmar. Yanzu za mu shiga babi ne sabo da zai fara karantar da mu wanka a musulunci, hukunce-hukuncensa da kuma fa'idoji da yawa waɗanda daidai gwargwadon abin da Allah ya ba mu dama muka ɗora hannunmu a kai, za mu yi ƙoƙarin koyo daga cikin wannan babi. Allah albarkace mu da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajen koyon sanin su da kuma yin aiki da abin da muka fahimta. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب أسباب الغسل. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين إلى قباء، حتى إذا كنا في بني سالم وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على باب عتبان فصرخ به، فخرج يجر إزاره، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعجلنا الرجل. فقال عتبان: يا رسول الله، أرأيت الرجل يعجل عن امرأته ولم يمن، ماذا عليه؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الماء من الماء. وفي لفظ آخر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار فأرسل إليه، فخرج ورأسه يقطر، فقال: لعلنا أعجلناك. قال: نعم يا رسول الله. قال: إذا أعجلت أو أقحطت فلا غسل عليك وعليك الوضوء. متفق عليه. لكن لم يذكر البخاري قوله إنما الماء من الماء، ولا قال فلا غسل عليك. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن أم سليم حدثت أنها سألت نبي الله صلى الله عليه وسلم عن المرأة ترى في منامها ما يرى الرجل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأت ذلك المرأة فلتغتسل. فقالت أم سلمة: واستحييت من ذلك. قالت: وهل يكون هذا؟ فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: نعم. فمن أين يكون الشبه؟ إن ماء الرجل غليظ أبيض، وماء المرأة رقيق أصفر، فمن أيهما علا أو سبق يكون منه الشبه. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. متفق عليه. زاد مسلم: وإن لم ينزل.
Allah ya albarka. Malam ya ce babu asbabil ghusl. Wannan babi ne da zai karantar da mu asbabul ghusl, sabuban wanka, wato abubuwan da suke jawo wajabcin wanka da tabbatuwar hukuncinsa akan mutum. Asbab jam'i ne na asbab. Asbab kuma shine Wato abin da ya jawo yin wani abu, wanda in babu shi abin babu, idan yana nan kuma to sai ya zama abin ya tabbata. Al-ghusl kuma shine wanka. A lugar Larabci da al-ghusl da al-ightisal duka ɗaya ne. Abin da ake nufi da shi a shari'a shine ta'mimu jami'il jasadi bil ma'i bi sifatin makhsusatin ma'aniyya. Shine zuba ruwa a ko ina a jiki, ko ina a gangan jikin mutum ya samu ruwa ta irin fuskar da aka sani a shari'a, cewa za a wanke kaza, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza, amma a yi tare da niyya, kuma ya zama an yi wannan wanka ne wato da niyya ta ibada. Wannan shine ma'anan al-ghusl da muke magana a nan. Akwai abubuwa da suke sa a musulunci ibada ba za ta inganta ba sai an yi wanka. Akwai abubuwan da ba dan dalilin ibada ba ma haka kawai dole sai an yi wanka idan sun faru. Wannan shi yasa malamai suka kasa wanka kashi biyu. Akwai al-ghuslul wajib, akwai kuma al-ghuslul mustahab. Akwai wanka na wajibi, akwai kuma wanka na mustahabbi. Wanka na wajibi shine abinda malam yayi wannan babi a kansa, abubuwan da dole sai an yi wanka kafin a iya yin su, ko kuma abubuwan da dole sai an yi wanka bayan an yi su. Wannan shine ma'anan al-ghuslul wajib. Saboda irin wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan mace ta gama haila sai ta yi wanka. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna, kar ku kusance su har sai sun tsarkaka. Bayan sun tsarkaka idan sun yi wanka, kaga wanka ya zama dole kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk mai janaba ya yi wanka. Wa in kuntum junuban fatahharu, idan kuna halin janaba ku yi wanka. Wannan shi yasa malaman musulunci suka yi ijma'i, ba wanda ya saba akan shar'antuwan wanka da kuma irin waɗannan wanka da ake ce musu nau'in alghusulul wajib, cewa wajibi ne dole, kuma ibada ba ta inganta idan akwai wanka akan mutum sai yayi wannan wankan, sai dai inda shari'a ta iya ɗauke kafa cikin abin da daga baya za mu karanta. Wanka kashi na biyu shine alghusulul mustahab, wankan da yake zama mustahabbi, wankan da yake zama ba wajibi ba, saboda sanadiyar samuwar wani abu ko mutum yana cikin wani yanayi na wani abu sai a ce ya wanka. Duk suna cikin abubuwan da daga baya can su kuma za mu ji. Idan mutum zai shiga ihrami na aikin hajji ko umra, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta yin wanka a wannan yanayin. Idan mutum zai je sallah ɗaya daga cikin sallolin nan na idi guda biyu, sunna ne yin wanka. Idan mutum zai je sallar juma'a, shi ma akwai wanka, sai dai saɓanin malamai cewa wankan juma'a wajibi ne ko kuma wankan juma'a ma sunna ne kamar sauran. Za mu zo mu ji wannan daga baya. Wannan shine ɓangaren da ake ce al-ghuslul mustahab. Ɓangaren da ake ce al-ghuslul wajib shine abinda wannan babin aka gina shi akai. Shi kuma abubuwan da suke sa ya zama wanka wajibi ne abubuwa guda biyar ne. Na farko shine jima'i, yanda za mu zo mu ji cikakken bayani a cikin wannan babin anan. Na biyu shine fitar maniyi, shi ma yana cikin abin da za mu karanta a karatun yau, sawa'un akwai jima'i ko ba ta hanyar jima'i ba, sawa'un a farke ko ta hanyar mafarki. Sannan abu na uku shine haila, idan mace ta gama. Abu na hudu shine jinin haihuwa ko jinin biki, shi ma idan mace ta gama bayan ta haihu, shi ma wajibi ne ta yi wanka. Sannan abu na biyar shine kafiri ya musulunta. Idan mutum ya musulunta, shi ma wajibi ne ya yi wanka, bisa magana da tafi rinjaye.
To wasu malamai suna ƙirga su guda shidda, sai su ƙara da wankan gawa. Wasu kuma su ce wannan ba wajibi ba ne, amma abin da ya fi rinjaye shine shi ma wajibi ne daga cikin wajibai guda biyar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akan ya ce a yi wanka, igsilnaha, ku wanke ta, ko ya ce a wanke mutum, kuma shi ma an yi masa, duk da cewa shi ba za a iya kwaɓe shi a masa wanka ba, amma dai kowane musulmi in ya mutu dole a yi masa wannan. Waɗannan su ne asbabul ghusl alwajiba, sabuba na wanka wajibai. To wasu daga ciki za mu ji su a yau, wasu kuma mai yiwa a cikin darussa na gaba. Wannan dai shine abin da wannan babi zai karantar da mu. An fahimta? Hadisin farko shine na 111. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qal: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين إلى قباء، حتى إذا كنا في بني سالم وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على باب عتبان فصرخ به فخرج يجر إزاره. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Sa'ad ibn Malik, wanda ake wa alkunya da Abu Sa'id al-Khudri. Allah ya ƙara yarda ga Abu Sa'id. Abu Sa'id ya ce, ni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana, ranar Litinin, yana nufi ba zan manta ba, ranar Litinin mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ila Quba, zuwa unguwar Quba. Hatta idza kunna fi Bani Salim, har sai da muka je wato gidajen kabilar Banu Salim. Waƙafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala babi Itban, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a ƙofar wani daga cikin sahabbansa da ake ce masa Itban. Fasaraka bihi, sai Annabi ya kwala masa kira, Itban. Fakharaja ya jurru izarahu, nan da nan sai ga Itban ya fito cikin gaggawa, yana ma jan izarinsa a ƙasa, wato maɗaurinsa wanda suke ɗaurawa shine izar, yana jansa bai ma ɗaura ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, a'jalnar rajul, ko la'allana, ko la'allana a'jalnar rajul. Wannan shine yake cikin nuskan ku. Yawa, a'jalnar rajul ko? Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mun gaggauta wa mutumin nan. Faƙala Itban, sai Itban ya ce, ya Rasulallah, a ra'aitar rajula yu'jalu an imra'atihi wa lam yumni madha alai? Ya ce, ya Rasulallah, gaya mun hukunci mana, idan aka gaggauta wa mutum yana tare da matarsa a cikin mu'amala ta aure, sai aka katse shi, sai ya tashi tun bai zubar da maniyi ba, madha alai, menene hukuncinsa? Yana nufi halin da aka same shi a ciki kenan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, innamal ma'u minal ma', ai ruwa kan hukuncinsa yana tare da ruwa ne. Don haka ruwan wanka baya zama wajibi sai an fitar da ruwan maniyi. Don haka tunda baka fitar da maniyi ba, ba wanka a kanka. An fahimta? Wa fi lafdin akhar, a cikin wani lafazin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam marra ala rajulin min al ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ne ta gidan wani daga cikin mutanen Ansar, mutanen Madina. Fa arsala ilaihi, sai Annabi ya aika masa ya ce a ce ya fito. Fa kharaja, sai ya fito cikin gaggawa, wa ra'suhu yaqtur, alhali kansa wato yana zubar da, yana digar da ruwan wanka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'allana a'jalnak, ko dai mun gaggauta maka ne? Qala na'am ya Rasulullah, ya ce ƙwarai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ce idza u'jilta, duk lokacin da aka gaggauta maka irin haka, au aqahatta, ko kuma kai ɗin ka kafe, ba a gaggauta maka aka yi ba, kai ne kawai ka ji ka gaji ka bari ba tare da ka zubar da maniyi ba, fala ghusla alaika wa alaika alwudu, to babu wanka a kanka, iyaka alola ne kawai a kanka. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka yi taron dangi wajen fitar da shi, lakin lam yadhkur al-Bukhari qawla, sai dai a cikin riwayin Imam al-Bukhari babu cewa innamal ma'u minal ma, sannan babu cewa fala ghusla alaika. Shi dai an ce dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggauta masa, amma babu batun cewa innamal ma'u minal ma. An ji wannan hadisi? A cikin wannan hadisi an ji cewa an karɓo ne daga Abu Sa'id Al-Khudri. Kun sha jin Abu Sa'id Al-Khudri. Cikakken sunansa Sa'ad ibn Malik ibn Sinan ibn Ubaid ibn Tha'laba Al-Khudri Al-Ansari Al-Khazraji. Mutumin Madina ne, kuma ya fi shahara da Abu Sa'id Al-Khudri. Shi Sa'ad sunansa, amma ana ce masa Abu Sa'id. Sannan ana ce masa Al-Khudri, nisba ce zuwa ga ƙabilarsu. Yana daga cikin sahabbai matasa, saboda Annabi sallallahu alaihi sallama ya yi hijira ma ya zo ya samu lokacin shekarunsa 10 ne kaɗai da haihuwa. To amma suka musulunta da shi da babansa gaba ɗaya, zurriyatun ba'duha min ba'd. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya tafi yaƙin Badar, da aka zo yaƙin Uhud sai shi ma ya so a yaƙin Uhud da shi. Lokacin kuma shekarunsa 13, bai kai a yaƙi da shi ba. Sai ya zo ya nemi cewa zai shiga cikin yaƙin. Annabi sallallahu alaihi sallama da ya zo screening, sai ya screening har da shi, ya ce ba za ka yi ba. Sa'an su Abdullahi Ibn Umar ne, su Abdullahi ibn Abbas, dukkan su aka hana su yaƙi. Don Abdullahi Ibn Umar ya ce lokacin shekarunsa shi 14, shi kuma wannan shekarunsa lokacin 13. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi yaƙi, sai suka haƙura. Amma babansa ya shiga cikin yaƙin, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada a cikin wannan yaƙin. To sai Annabi sallallahu alaihi sallama, ai sai shi Abu Sa'id ya tashi a matsayin maraya, tunda kaga tun lokacin yana ƙarami, to ya sha wahala na rayuwa, saboda ba uban da zai kula da shi, kuma babu wani daga cikin dangi. Shi yasa ma ya shiga cikin Ahlus Suffa, wa'annan talakawan nan masu kawai su saboda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kawai za a rayu, amma ba abincin da za a ci, ba ruwan da za a sha, ba wane ne, ba komi. Amma kawai ba su da ɗaki, ba su da gida, ba su da kowa, ba su da komi, sai Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu bai da wadatar abin da zai ba su, la ajidu ma ahmilukum alai. Amma ka za su yi haƙuri, ba za su fitine shi ba, kuma ba sa takura masa, ba sa zuwa gida su masa sallama, suna kwana a masallaci. Sai ɗan abin da aka kawo na sadaka sai Annabi ya zo ya ba su, abin da aka bashi na kyauta ya san musu, abin da aka dafa a gidansa a kawo musu abinci. Sannan wasu daga cikin sahabbai da suke da wani abu zo su kawo musu. Amma kun san wannan lokacin a farko farkon musulunci a rayuwar Madina akwai wahala, saboda lokacin tattalin arzikin bai yi ƙarfi ba. Mutanen Makka da yawa waɗanda suke da kuɗi da suka yi hijira sun bar dukiyar a can, waɗansu kuma ko da akwai jarin, jarin bai riga ya tsaya da ƙafarsa ba saboda canjin wuri. Mutanen Madina kuma ɗan abin da suke da shi sun raba tare da waɗancan, don haka jari ya karye, ba arziki, ana wahala. Amma haka Abu Sa'id ya tashi kuma ya zama daga cikin mafiya falala a cikin sigaru sahaba. Shi yasa waɗansu ma suke ƙirga shi akan ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa ilimi a cikin sigaru sahaba gaba ɗaya. Kuma ya lizimci Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kwakwalwarsa tana ja, yana ɗaya daga cikin almukthiruna fi riwayatil hadith, waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisi. Ya ruwaito hadisi 1170 daga Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai da aka musu shaida da riƙon amana akan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wasa in dai magana ta Manzan Allah ne. Da shi da Abdullahi bin Umar Duk suna da shaida akan wannan magana akan sunna kawai sunna. In ba za ka yi sunna ba ka tashi a wurin. Shi yasa yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayan yana cikin wanda aka yi bai'atul Ridwan da su, tunda ya fara yaƙi ne tun daga yaƙin Khandaq, daga nan kuma har illa masha Allah. To yana cikin waɗanda wato aka yi bai'atul Ridwan da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi waɗansu daga cikin su, yayi wani alkawarin da su na musamman, Allah ya khafu fillahi lawmata la'im, cewa kar su ji tsoron kowa idan za a faɗi gaskiya. Waye zai iya? Yana cikin wanda suka ce za su iya. Ya ce ko ya riƙe wannan amana, domin ko lokacin da wato lokacin zamuna na fitina, lokacin da kowa yake jin tsoron faɗar gaskiya, shi ya iya, ba abin da ya dame shi, ko za ka fulle masa kai zai gaya maka gaskiya. Shi yasa ya taɓa tashi tun daga Madina, ya hau abun hawansa, bai tsaya ba har sai da ya je wurin Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Ya ce na je na gaya masa iya abin da zan gaya masa na gaskiya, abin da na sani. Muawiya yana kallonsa, ya juya kuma ya ce masa na tafi. Sannan kuma yana cikin waɗanda wato shi yasa zaka ga hadisai waɗanda suke magana akan batun taghyirul munkar, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, duk shi ya ruwaito su. Sannan makarancin Alqur'ani ne, shine wanda ta bakinsa aka gano sirrin albarkar Fatiha, don shine yake jagorantar mutanen nan da suka yi tafiya suka zo, wato yayi ruqiya da suratul Fatiha wa wani wanda ba tare da Annabi sallallahu alaihi ya koya masa ba, daga ijtihadinsa, kuma Allah ya ji bakinsa, wannan mutum ya warke. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, ashe ka gano. Don haka Abu Sa'id Al-Khudri kenan, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rasu a Madina shekara ta 74 bayan hijira, lokacin yana shekara 86 da haihuwa. Allah ya ƙara yarda a gare shi. To shi Abu Sa'id ne ya ce ni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mun yi tattaki zuwa unguwar Quba. Wani daɗi ne ya wuce wannan? Mutum ya zo yana ba da labari ya ce kharajtu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ni da manzan Allah, su biyun su kenan. Inda da wani da ya faɗa. Annabi ya ɗauke shi ya ce zo mu je. Ya ce suka je Quba. Quba wata unguwa ce wadda take wato a gefen Madina ta ɓangaren wato kudu da Madina, yadda in ka fito daga Makka unguwar ce kake fara samu kafin ka shiga cikin gari. A nan ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka farkon isowarsa a wajen hijira, kuma a nan ne inda ya aza tubalin ginin masallaci na farko, la masjidun usisa ala taqwa min awwal yau. Wannan shine masallacin Quba. To daga Madina zuwa wurin, daga baya gine-gine ya sa har ya ci wurin, har ya zama duka gari ɗaya, amma asali da wani ƙauye ne da yake wajen gari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi sai suka je Quba. A ciki kun ji kalmomi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya kira, sai ya tsaya a ƙofar gidan Itban. Itban ɗin nan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Itban ibn Malik al-Ansari. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda tun zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin waɗanda suka musulunta tun farko farko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa wannan ƴan uwantakar da ya haɗa tsakanin mutanen Ansar da mutanen Muhajirun, sai ya haɗa shi da shi da Umar Ibn al-Khattab. Sahabi ne mai daraja, ya yi yaƙin Badar, ya yi yaƙin Uhud, ya yi yaƙin Khandak, sai ya makance. Shi ne sahabin nan da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi sallama cewa gidana da nisa, saboda a nan Quba yake. Ya ce za ka iya ba ni dama in riƙa sallah a gida? Daga baya Annabi sallallahu alaihi ya kira shi ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Ya ce fa ajib, don haka ka amsa. La ajidu laka rukhsa, ban samu wani rangwame da kake da shi ba matuƙar kana ji, duk da cewa bai da jagora. Don haka wannan shine wannan sahabin, ba Abdullahi ibn Maktum ba Abdullahi ibn Ummi Maktum ba ne. An fahimta? Don haka sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai daraja, Ya rasu shi ma a zamanin Muawiya ne, Allah ya ƙara yarda a gare su gaba ɗaya. To mun ji kalmar fasaraka. Fasaraka bi ma'ana fanadahu bi sautin murtafi, ya kira shi da ƙarfi kenan, shi ne sarakh. Ya jurru izarahu, ko dai ya zama ya fito ba ma zai samu damar ɗaurawa ba, tunda yana da wani underwear a ƙasa, yana da gajeren wando misali, kawai sai ya kawo wannan izar ɗin da ake ɗaurawan, ya ga ba sai ya jira ba saboda kiran manzan Allah ne sallallahu alaihi, sai ya zo gaban annabi yana ɗaurawa. Ko kuma ya ɗaura amma bai gama ɗauruwa ba, yana ma jan ƙasa ya fito haka. Ma'anar lam yumni bi ma'ana lam yunzilil mani. Yaqturu ma'an bi ma'ana yasilul ma'u min ra'sihi qatratan qatra. Aqahatta min alqahat ne, shine inhibasul ma, bi ma'ana lam yakhruj minka almani. To abin da aka faɗa cikin wannan hadisi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da Abu Sa'id, suka zo unguwar Quba, ba su tsaya ba sai suka zarce gidan Itban. Sai Annabi ya kwala kira wa Itban, Itban ya amsa, labbaika ya Rasulallah, kawai sai ya fito. Ashe shi kuma daidai lokacin yana ɗan harkansa ne a gida, amma kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi masa komi, don haka sai tashi ya fito. To fitowarsa sai Annabi ya gane, sai ce ka mun gaggauta maka ko? Ya ce eh haka ne ya Rasulallah. Amma kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin buƙatar mutum ta kansa, ya fi ƙarfin kuma buƙatar matarsa. Shi yasa bai wata wata ba, kawai ya fito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama yanzu Abu Sa'id bai gaya mana ma me ya kawo su ba, sai abin da ya fi mana muhimmanci shine wannan hukuncin halin da aka same shi. Na fata an fahimta. Bai ce mana Annabi ya gaya masa dama ga abin da ya sa muke neman ka ba, an koma kuma kan halin da aka same shi a ciki. Sai ce to ya Rasulullahi, tunda ka gaggauta mun, me hukunci na? Bi ma'ana ya fara jima'i amma bai kai ga yayi inzalin maniyi ba, kuma gashi yanzu ya katse, don haka shin sai yayi wanka? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi rangwame, ya ce a'a, ai alma'u min alma, ai ruwa kan sai da ruwa. Ruwan wanka bai zama wajibi a kanka ba sai ka zubar da ruwan maniyi, don haka tunda baka zubar da maniyi ba, je ka an yafe maka. An fahimta? Wannan shine abin da yake dunkule a cikin wannan hadisi. Mu je fa'idoji? Fa'ida ta farko, abin da muka ji a cikin wannan hadisi shine hukuncin shari'ar musulunci a farko kafin daga baya a canza. An fahimta ko? Al'imamun Nawawi ya ce malamai sun yi ijima'i cewa wannan hukuncin, ko kuma galibin malamai jumhuri, shine sun tabbata cewa wannan hadisin hukuncin da yake cikinsa mansukh ne, an soke shi. Da yadda al'amarin yake shine ana ba da rangwame wa sahabbai cewa mutumin da ya yi jima'i amma bai kai ga yayi inzali ba, to ba sai yayi wanka ba. Kenan ba abin da ke wajabta wanka sai inzali. An fahimta? Fa'ida ta biyu ita ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alma'u min alma, ruwa sai ya zama wato ruwa daga ruwa, yana nuna cewa ashe idan mutum ya yi mafarki tunda ruwa ya fita, to ba shi kuma dole sai ya yi mani ba, dole sai ya yi jima'in ba, tunda ya ce alma'u min alma. To ko da a ce hadisin baya nuna wanka ya wajaba idan an yi jima'in da ba a yi inzali ba, to yana kuma nuna idan an yi inzalin ko da ba jima'in kuma, to wanka ya wajaba kenan, tunda alma'u min alma. Don haka duk wanda ya mafarki sai mani ya fita, to lallai wanka ya wajaba a kansa. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke gaggawa wajen amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda Itban ya yin nan, kai kanka ka san Ya nuna yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke girmama manzan Allah. Inda yayi shiru daga baya zai faɗa, Annabi zai karɓi uzurinsa. Shi yasa Annabi ya ji kamar da ya sani da ba haka ya masa ba. A ajalnak la'allana a aljannar rajul, kai kamar fa mun gaggauta wa mutumin nan ne. Kaga inda yayi shiru daga baya ya faɗa, Annabi zai iya karɓan uzurinsa, amma shi ba zai bari yana ba wa manzon Allah uzuri ba. Manzon Allah ya wuce haka, sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta gaba ita ce wannan kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, ya kwala kiransa daga waje, bai aika masa ba, ai saraka bihi, ya kira shi da ƙarfi, wane? An fahimta? Da kuma shi amsawar da ya yi da bai ɗana haƙƙinsa na cewa in mutum ya kira ka, in ka gara ma ka amsa, in ka gara ma ka ƙi amsa in kana gidanka, wannan ya shafi manzan Allah ne kaɗai, sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne a matsayinku na talakawansa zai iya kiran ku a koyaushe, a ko'ina, a kowane yanayi, kuma dole ku amsa. Shi yasa manzan Allah in ya kira ka ko sallah kake yi sai ka amsa, sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne Allah ya bashi wannan. Wannan shine ma'anar la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku mai da kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar kiran da kuke wa junanku. Kar ku rinka kiransa yadda za ku kira junanku. Kamar yadda za ka ce wa wane wane, ka ce wa Annabi sallallahu alaihi wane, ka kira shi da sunansa. Kar ku yi haka. Sannan kar ku ɗauka kiransa kamar yadda idan junanku sun kira juna ne. Idan wani ya kira ka kana gida, in ka gara ma ka amsa, in ka gara ma ka shiru abunka. Kai ya halatta mutum in ya zo yi sallama ma kana gidanka sai ka amsa a ranka kawai in baka so ka fita, ba wajibi ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u. Shi yasa kuma Allah ya ce kar ku ce za ku shiga sai an amsa kuma an ce ku shiga. Shi yasa in kai sallama assalamu alaikum, sai ka ji shiru, sai ka sake assalamu alaikum, kana iya ka kwankwasa ƙofa ma. In kai uku baka ji an amsa baka juya, ko da suna gidan, kuma kar ka yi tsaki, haƙƙinsa ne, Allah ne ba shi dama. Shi yasa in ya ce wa alaikumus salam ka koma, to Allah ya ce farji'u, ka koma. In baka koma ba ka saba ma sunna. Saboda mutum a gidansa sarki ne, amma banda in manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai halatta ba a kira shi daga gida. Kai zaka iya kiran abokinka wane, in ya gara ma ya amsa, in ya gara ma ya ki, amma ba a yin haka wa manzan Allah. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce marasa hankali su ne kaɗai za su iya kiranka ta bayan gida. An fahimta? Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana amsa kiransa. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum. Idan Allah ya kira ku, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ku, ko ku amsa. An fahimta? To hadisi na gaba ko mu ƙara ɗaya. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Umma Sulaim haddathat annaha sa'alat نبي الله صلى الله عليه وسلم عن المرأة ترى في منامها ما يرى الرجل. Wannan hadisi shine na 112 daga Anas dan Malik. Allah ya ƙara yarda ga Anas. Mun riga mun ji wane ne Anas a baya. Anna Umma Sulaim, cewa mahaifiyarsa Ummu Sulaim bintu Milhan, haddathat, ita ta ba da labarin hadisin da kanta. Ga yadda ta ce, annaha sa'alat nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa ta tambayi annabin Allah mai salati da salaman Allah su tabbata a gare shi, anil mar'a, menene hukuncin mace wadda tara fi manamiha ma yarar rajul, wadda a cikin baccinta ta ga irin abin da namiji ke gani na mafarki. Faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi mai salati da salamar Allah su tabbata a gare shi ya ce da ita, idza ra'at dhalika Almar'atu faltaghtasil. Idan mace ta ga abun, to ita ma ta yi wanka. Yana nufi idan ta ga maniyi, ita ma ta yi wanka. Faqalat Ummu Sulaim wastahyaitu min zalik. Ummu Sulaim ta ce sai na ji kunyar wannan magana. Ummu Sulaim faqalat wane? Ummu Salama wastahyaitu min zalika. Ummu Salama matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana wurin, ta ce sai na ji kunyar wannan abun. An fahimta? Qalat, sai Ummu Sulaim ta ce, wa hal yakunu hadha? Ta ce wa Annabi sallallahu alaihi, ta ci gaba da tambaya, ta rabu da Ummu Salama da kake cewa wannan maganar abun kunya ce. Sai ta ce wa hal yakunu hadha? Shin hakan yana kasancewa ne? Tana nufi mace za ta iya mafarki, amma shin mace ma tana fitar da maniyi ne? Faqala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya amsa da cewa na'am, ƙwarai. Famin aina yakunu shabahu? Idan mace bata da maniyi, to ta ina ake samun kamanni har yaro yayi kama da ita? Sai ya ci gaba da cewa inna ma ar-rajuli ghalidhun abyad. Yace mata ai maniyin namiji mai kauri ne mai launin fari, wa ma almar'ati raqiqun asfar. Maniyin mace kuma wato siriri ne mara kauri, asfar kuma mai ruwan ɗorawa ko kuma mai ruwan rawaya ko ruwan ƙasa. Famin ayyihima ala aw sabaq. To duk wanda aka samu daga ɓangaren maniyinsa, ko namijin ko macen, shine wanda ya fi ɗaukaka ko kuma shine wanda ya riga ɗayan, ya kunu minhu shabahu, to ta nan ne ake samun kamanni. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. A cikin wannan hadisi an ji cewa Anas ɗan Malik ya ce mahaifiyarsa Ummu Sulaim. Shin wace ce Ummu Sulaim? Ummu Sulaim waɗansu suka ce wanda shi ya fi yawa sunanta Arrumaisa bintu Milhan Ibnu Khalid Ibnu Zaid Ibnu Haram. Ita wannan mata tana ɗaya daga cikin mata mafiya daraja a cikin wannan al'umma gaba ɗaya. Mace ce wadda darajarta ta fi darajar da yawa daga cikin maza ma. Sahabiya ce mai daraja. Tana daga cikin mutanen Madina da suke jiran zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sun ji labarin musulunci. Mutanensu, mutanen yankinsu suka yi ta karɓar musulunci, sai ita ma ta karɓi musulunci tun farko farko kenan. Sai ta yi tallen musuluncin wa mijinta Malik ibn Nadar. Sai ta ce da shi, ga addini nan, ko za ka karɓa? Ya ce shi ba zai karɓa ba. Ya yi fushi da ita. A ƙarshe dai suka raba gari. Ta ce ai ni wannan addini ba da wasa zan yi ba. Ko wannan addini? Ya ce mata ko addinin ko ni. Ta ce habba kai ɗin me? Ta yi banza da shi, ta riƙe ɗanta, shi kuma sai ya tafi ya barta saboda tsaban baƙin ciki. Ya yi hijira, ya yi nesa da garin, ya tafi Sham, a can ya je ya mutu. Haka shi ya mutu ba a musulunci ba. Sai ta riƙe ɗanta Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hijira ya dawo Madina, sai ta tattara ta bar ƙauyensu, sai ta dawo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni na karɓi addininka kuma na zama cikin waɗanda za mu taimaka akan gwagwarmayar da'awarka, amma ni mace ce, ba zan iya maka wata hidima ba, amma ga ɗana, yaro ne ƙarami, amma zai iya maka amfani. Lokacin yana ɗan shekara 8.
Sai ta bashi, ta ce mishi, ka riƙe shi don Allah a gidanka, duk abin da kake buƙata ya maka, ka samu ɗan aike tunda baka da ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi ya karɓi Anas ɗan Malik. Ita kuma daga baya sai ta zo, wani daga cikin masu daraja a garin Madina, Abu Talha, sai ya ganta, sai ce yana son ta, shi kuma kafiri ne. Ta ce mishi, kai miji ne irin wanda ba a ƙin karɓar irinka, kowace mace da take son miji mai aji ka cancanta, walakin naka rajulun kafir, sai dai kai kafiri ne, da babban baki ta faɗa. Ta ce kai kafiri ne, ai sunan kenan ko? Sai ce amma ni dai ina son ki. Ta ce to ni musulunci ne darajata, don haka kai kana kafiri ba zan aure ka ba. Idan ka yarda ka musulunta to sai in yarda in aure ka, ni kuma zan yi maka tukuici da cewa ba sai ka biya ko kobo ba, don ba don kuɗin ka zan aure ka ba, la ilaha illallahunka shine sadakinka. Sai ya yarda, aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya approving din wannan auren, sai ya zama ba ko kobo sai la ilaha illallah. Shi yasa shi kuma ya riƙe ta da amana, don ya san ba kuɗinsa ne ta bi ba, kwabo ta ce ba ta buƙata, ita musulunci ne ya raba ta da wancan mijin ma. Don haka suka zauna da ita zama na daraja da girmamawa, shi kuma ya zama sahabi mai daraja daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan Ummu Sulaim din, in ka ce za a yi tarihinta ne, abu ne mai tsayi. Tana da darajoji na musamman. Ɗaya daga cikin darajojinta shine kasancewarta mai riko da addini. Ɗaya daga cikin darajojinta shine tana daga cikin mata masu ilimi a cikin sahabbai. Ɗaya daga cikin darajojinta shine tana cikin mata masu nisan hankali da nisan tunani da kuma tsananin haƙuri da jurewa abin da maza ma da ƙyar za su jure. Abubuwan da za su iya taɓa zuciya da abubuwan da za su iya taɓa gangan jiki duk tana iya jure su, wanda da yawa daga cikin maza ma ba za su iya ba. Kaɗan daga cikin abin da ta jure shine abin mamakin da ya faru da ita lokacin da yaronta ya faɗi ya mutu. Ana ta jinyarsa, Abu Talha yana matuƙar son wannan yaro. Anas yake cewa sai yaron zazzaɓi ya tsanani har ya faɗi ya mutu. Tana da yaro Abu Umair, wanda Annabi yakan shigo har yana gaishe shi. Wannan yaron yana wasa, wata rana sai Annabi ya samu ya ɓata rai. Shine ce, me ya faru yau kuma Abu Umar ya ɓata rai haka? Ta ce abun wasansa ne ya ɓata. Shine Annabi yake shafa kansa yana, ya Aba Umair, ma fa'alan nughair, ina ɗan abun wasan ka, kai haƙuri mana, yana rarashinsa. To wannan yaron sai ya faɗi sai ya mutu kafin Abu Talha ya dawo daga harkokinsa na kasuwanci ya dawo gida. Yana dawowa sai ya samu ita kuma ta lulluɓe yaron nan, saboda a cikin dare ne mijinta ya dawo kuma ta ce masa yaro ya mutu. Sai ta ga ba za ta yi haka ba, ba za ta ɗaga masa hankali ba. Sai ta je ta yi wanka, ta caɓa ado irin na amarya, kawai ta zo ta zauna tana jira ango ya dawo. Mace fa ɗanta ya mutu. Yanzu ba fa ana zancen wai ta yi ihu ko ta sanar da makwabta ba ne, mijinta ma ba ta yadda a fuskarta ya gane ɗanta ya mutu ba. Kana tsammani ba ta damu ba ne? Amma ta ji yanda Annabi ya faɗa akan matsayin miji ne, take so ita labarin ta kar ya zama shine breaking news inda zai sa mijinta ya kasa bacci. Kawai. Don Allah mata ku ɗauki wannan darasin. Allah ya kyauta. Ka ji sahabbai kenan masu yi da gaske. Abu Talha ya zo sai ta ce da shi, shikenan yana zuwa, yana zuwa sai ce, ya batun yaro? Ta ce yaro ai yau ya fi sauƙi ma fiye da koyaushe. Huwa askanu maka, ai ya fi koyaushe ma nitsuwa, bai fi ba? Yana motsi ne yanzu? Ko motsi ma baya yi. Kaga ta yi tauriya kenan. Ta ce shi kenan, tunda yaro da sauƙi. Uwarsa ta faɗa ba sai ya ji ya buɗe ya gani ba, ya gan shi ma a lulluɓe. Shikenan shi kuma inda ya ganta ta ci kwalliya sai ta bashi sha'awa, sai ya kusance ta a cikin daren. Duk wannan fa bai sa ta yi alamar da zai sa ya gane ba. Sha'awa ce take yi nasa ya sa ta yi haka. Ita kawai saboda ita ta masa abin da Allah zai bata lada ne. Saboda macen da ɗanta ya mutu yaushe za ta ji sha'awa?
Haka ba don wannan ba ne, ta ƙayatar da mijinta kawai take so Allah ya bata lada. Ta san a nan ake neman aljannar, haka ba za ta bar nan wurin ya wuce ba. Sai da safe sai ta sanar da shi, ya baki gaya mun ba? Sai tashi ya ɗauki yaron, ai sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yana ganin shi sai ya ce barakallahu fi lailatikuma, Allah ya muku albarka akan daren jiya. Har an zo an gaya masa, qala nabba'aniyal alimul khabir. Kaji yanda ya annabi sai ce ai yanzu ba maganan wannan ba ne, ko mu je a masa sallah. Annabi sallallahu alaihi ya je suka yi masa sallah, daga shi sai Abu Talha da shi da ɗansa Anas, shi wannan yaro Anas ɗin, sai ita kuma tana can baya. Ba gayyato mutane ba saboda sallar ƙaramin yaro ba wani wajibi ba ne. Annabi ya masa sallah da kansa, aka ɗauke shi aka ja ka binne. Wannan addu'ar da wannan namijin ƙoƙarin da ta yin, sai Allah ya sa albarka a daren, sai ta ɗauki ciki a sanadiyar wannan saduwar. Tana ɗaukan wannan ciki kuwa sai ta haifo yaro santalele, a cikin dare ta haife shi. Da safe Annabi sallama ya naɗe shi, ai Anas ya naɗe shi, sai ya kawo wa Annabi sallama. Ya samu Annabi sallama yana gyaran ɗaurin raƙuma. Sai ya ce ya Rasulallah, Ummu Sulaim ta haifu cikin daren jiya. Shi ya fita daga kasan a gidan Annabi sallama yake, ya je gaida mamansa, sai sa mamansa ta haifu, sai ɗauko ɗan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi, ya dube shi, sai ya ɗauki dabino ajuwa sai ya tauna ya sa masa. Ana sai ce ina gani yaro yana wawulo da bakinsa yana haɗe yawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi ya fara. Saboda haka yana gama wannan sai ya ce ya Rasulullahi sammihi, ya Rasulullahi a sa masa suna. Sai Annabi ya ce huwa Abdullah, sunansa Abdullahi. Sai ya karɓa ya tafi. Waɗanda suka girma da wannan yaro suka ce wallahi mun ga albarka a jikin wannan yaro. Yaron nan mun ga ya haifi ‘ya'ya maza guda bakwai, dukkansu manyan makarantar Alkur'ani. To Ummu Sulaim kenan. Yana daga cikin kuma falalarta shine ta kasance wato cikin matan da suka fi kowa nuna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙaunar neman tabarruki da asar ɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa ta kai duk wani abu nasa albarka ne, jikinsa albarka, duk abin da ke fita a jikinsa albarka. To ita ta gano wannan sai ta zama tana cikin wanda suka fi kowa duk wani abu na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim ta kasance kamar yadda Imamu Nawawi ya ce, wato ita tana matsayin khalar, ita tana matsayin khalar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam minar rada'a, tana matsayin kanwar mahaifiyarsa ce ta wajen shayarwa. Ina fata ku fahimci abin da nake nufi. Ka san mahaifiyar Annabi sallallahu yar Madina ce, so wadda ta shayar da mahaifiyarsa ta shayar da wannan. An fahimta? Ta shayar da Ummu Sulaim. An fahimta? To shi yasa suke ce da ita da ‘yar uwarta Ummu Haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da su yanda baya yi da kowace mata. Yana iya shiga gidansu, yana iya shiga ɗakinsu, yana iya keɓewa da su saboda ita ‘yar uwarsa ce wanda muharramarsa ce, ba aure a tsakaninsu. Amma ba wata mace da manzan Allah sallama yake wannan sakewa da ita bayan matansa sai isu waɗannan guda biyu kaɗai. An fahimta? Shi yasa malamai suka yi ittifaki cewa ita muharramarsa ce. To ita Annabi sallama yakan zo ya kwanta a gadon ta ma gadon da shi Abu Talha yake kwana sai ya bacci. An fahimta? Tunda yar uwarsa ce. To in ya zo yana bacci, ita kuma Annabi sallama yana yin bacci, tace yana da saurin gumi. To sai gumi sai ya tsatsafo daga goshinsa har ya riƙa ɗiga. Ita kuma sai ta kawo wani ɗan bututunta, sai wani ɗan tandunta, sai ta sa sai rinka ɗiga a kai. Shine Annabi sai wata rana ya farka ya ganta ya ce me haka kuma? Ta ce wannan abun da yake ɗiga shi nake sawa a cikin turare na in kwaɓa, sai ana cewa wannan wani irin turare ne babu irinsa. Ba su san sirrin da guminka na haɗa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Yana daga ciki shine wata rana Annabi sallallahu ya shigo gidanta ya ce a ban ruwa, sai aka mika masa ruwa ya fara sha a tsaye. Yana gama kwankwada tana karɓa sai ta balla saman butar inda Annabi ya sha, sai ta je ta ɓoye.
Shine Annabi ya ce, me kike yi da wannan? Ta ce, duk lokacin da yaro ya yi rashin lafiya sai in tsoma in jika sai a bashi ya sha. Manzon Allah ya ce, asabti, kin yi daidai. Kaga wannan ai ita daban take. Shi yasa da Annabi ya gane inda take son athar ɗinsa, da aka zo Annabi sallallahu alaihi yana halin tafiya, ya zo yin aski, mutane sun yi layi, kowa yana son gashinsa, kowa yana son ya taɓa, kowa yana so ya samu albarka, ko ƙwaya ɗaya ka samu ya ishe ka. Duk wanda bai da lafiya aka jika masa gashin manzon Allah, ko me ya ciwon sa wallahi sai ya warke, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce musamman ma irin a ce cikinka ya ɓaci yanzu, ya lalace, me za ka sha? A'a, ba wani abu, kawai a jika a yi waye. Sannan rauni ya taɓa ka, a jika ruwa a shafa kawai. Shi manzon Allah sa ta ko ta inansa magani ne ga komi. To saboda sanin ita waye, da ya zo mai askin, sai ka san Annabi sun gashinsa da yawa, sai ya sa ma'askinsa sai ya raba gashinsa biyu, ta nan ɓangaren dama da ya yanke sai ya miƙa raba mutane, ce duk ku raba. Sai ya yanke na hagun ya dunkula, sai ce na Ummu Sulaim, duk wannan naki ne. Sannan yana ɗaya daga cikin darajarta shine wato ta kasance mace ce, wato mai mace ce wadda take gwarzuwa. Kamar yadda na ce, tana da ƙarfin zuciya, ha kuma take da ƙarfi na gangan jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa da ita yaƙi. Asalin amfanin mata a wajen yaƙi shine idan wani ya yi rauni, nasis ne su riƙa sa masa magani. Asalin amfanin su, idan mutum yana jin ƙishin ruwa, su miƙa ruwa, su riƙa zuwa suna dafa abinci, aikin su kenan. Amma ita da aka zo ana yaƙin Hunain, tare da ita aka je da mijinta Abu Talha. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta ta ciro, ta ɗauko mayafinta, ta yi majanyi da shi, ta ɗaure, ta ɗauko wata khanjara, wato wata wuƙa irin mai lankwasa mai kamar laujen nan, ta riƙe kawai a hannunta. Ha, sai Abu Talha ya ce, ya Rasulallah, kaga Ummu Sulaim, kaga Ummu Sulaim fa da wuƙa. Sai manzo Allah ya ce mata, ke fa me zaki da wannan? Ta ce, attakhidhuhu idza dana minni ahadun minal mushrikina bakartu bihi batanahu. Ta ce na tsaya a gabanka ne, duk wanda ya zo kusa da ni a tanan farka masa ciki cikin mushrikai. Annabi bai hana ta ba, saboda ta ga za ta iya ne abin da sai maza za su iya. Kuma a daidai lokacin a yaƙin Hunain fa mazan da yawa sun gudu. Don Allah ya ce, wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Amma ita tana nan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labaran Ummu Sulaim suna da yawa. Yana daga cikin falalarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata lasisin aljanna tun tana duniya. A cikin hadisin nan nasa a cikin Sahihu Muslim, a cikin ma Sahih Bukhari ne, ya ce na ganni a aljanna da ni da Ummu Sulaim, sai muka ji motsin takun Bilal a cikin aljanna. Wancan hadisin da ya ce ni da Ummu Sulaim daga mun shiga. Allah ya ƙara yarda a gare ta. Ita ma a lokacin mulkin Muawiya ta yi ta rasu. Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare ta. So abin da ake gaya mana a cikin wannan hadisi shine Ummu Sulaim ta zo tambaya ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin mafarki a wurin mace. Ta san mace tana mafarki, shi yasa ta ce menene hukuncin mace idan ta yi mafarki, amma ba ta san menene mace za ta yi ba idan ta yi mafarki. Shin ita ma kamar namiji akwai wanka a kanta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata hukuncin ba akan mafarkin yake ba, hukuncin yana kan fitar da maniyi ne. Idan mace ta yi mafarki ta ga maniyi, to kamar namiji ne idan ya mafarki ya ga maniyi, akwai wanka a kansu. Idan kuma maniyi bai fita ba, babu wanka. An fahimta? To a cikin hadisin Ummu Salama tana wurin, tana ji ta faɗi wannan maganar, sai ta ɗan buƙe ta, sai ta ce fadahtin nisa ya Umma Sulaim, yau kin kunyata mata, ya zaki zo kina gaya wa namiji cewa mata suna mafarki? Tana nufi kina so ki ce muna da jaraba kenan akan maza? An fahimta? Ita kuma sai ta ce inna Allah la yastahyi min alhaq. Magana ce ta addini, Allah baya kunya akan gaskiya. Ya Rasulullah, a gaya mun amsa. Ta ce wastahayaitu, in ji ita Ummu Salama, ta ce na ji kunya, ya za ta tambayi irin wannan auren Annabi? In ma hakan ne ita a tambaye ta, ita ta tambayi annabin kenan. Saboda in ba haka ba to a bar amsa, ai ba za a bari ba.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata idza ra'at zalika, idan ta ga abun, yana nufi idan ta ga maniyi, tagtasil, za ta yi wanka. An fahimta ko? To shine sai ita kuma ta ƙara da cewa ha, to maniyi, mata suna maniyi ne? So da galibin mata a bisa ɗabi'arsu maniyinsu baya fitowa waje, don haka da yawa daga cikin mata ba su ma san suna maniyi ko ba sa yi ba, ba kamar namiji ba ne. Da yawa daga cikinsu ko da za su yi mafarki, maniyin ba zai fito waje ba. Don haka ta ce mata suna da maniyi ne? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da shi mana, amma hukunci ya ta'allaka ga idan ya fito ne. Sai ce mata idan ba sa da maniyi, ta ina idan an yi jima'i ake samun yaro ya yi kama da ita? Idan maniyin namiji ne kadai, ai da yaro gaba ɗaya sai dai riƙa kama da ubansa. Idan babu nata, ai da ba zai yi kama da ita ba. Kuma da masu kama da uwayensu da masu kama da ubansu, suwaye suka fi yawa? Ai masu kama da uwayen ya fi yawa ma. An fahimta? To wannan shine abin da yake cikin wannan hadisi a dunkule. Fa'idojin da suke ciki kuma sai Allah ya kai mu darasi na gaba wanda zai zo bayan sati mai zuwa. Wannan sati mai zuwan babu karatu, sai in Allah ya sa da rai da lafiya, sati na biyu bayan sa za mu dora insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.